Yanzu ma kin biyo ni ne kin rashin kunya?
A'a, ni fa ba rashin kunya nake yi maka ba. Amma in faɗa maka gaskiya zaman min dole tunda Ubangiji ya haɗa ni zama da kai. Bai kamata a ce duk wasu laifuka da Ubangiji yake fushi da kai kamar da su abokanayenka ba. Kana ɗin musulmi ka ringa ɗaga kwalbar giya kana sha, kai ma ka san wannan ba abu ba ne mai kyau.
Allahu Akbar. Na gode. Ba dai wani abu ko?
Ni nake buƙata.
Salamu alaikum. Na sai anti.
Ke ce a hanya? Ya su Hajiya?
Ina nan lafiya.
Ce a hanya kenan.
Anti, ya na ga idon ki ya ja, duk kin yi baƙi kin rame, me yake damun ki?
Sai da sanin kanki ne ke ma kin san cewa saman gidan nan ba daɗin sa nake ji ba. Kawai dai saboda biyayyar iyaye ne.
Na sani anti, amma ki ci gaba da haƙuri, ki yi biyayya, Allah zai baki ladan biyayya.
Ya su kowa da kowa dai lafiya?
Lafiya lau, Hajiya ma ta ce a gaishe ki.
Ansa.
Abin da can wani ne kawai.
Yawwa. Ai baka san wani abu ba Alhaji. Wato baka ji irin farin cikin da nake ji ba da aka samu aka aurar da yarinyar nan. Hankali ya kwanta, ta tafi ɗakin ta salamun ƙaunin min rabbi rahimu. Haka kawai da yarinya da tarki talla za ki ɗauko mana wani yaro can bare ba mu san daga ina yake ba. Ga yaro ɗan aminin ka.
Ai ba batun ga yaro ɗan aminiya ba. Ai in dai ba wauta ta yi wa kanta ba. Ta shiri ta samu inda za ta iya karatu ta hankali kwanci.
Alhamdulillah, kaga sai a ɗora daga inda ta tsaya. Ai abu yayi.
Ai mun gode Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum. Ina sai yanzu.
To, Sauda.
Na dawo.
Ya kika baro ta?
Tana nan lafiya, ta ce in gaishe ku.
Ikon Allah, duk suna lafiya kika baro su?
Lafiya ƙalau.
To yaya?
Sai dai gaskiya Umma, tun da na je fa kwata-kwata ba kuzari a jikinta, fuskar ta ma kwata-kwata babu walwala.
A'a. To me yake faruwa?
Wallahi bata gaya mun komai ba.
Kan dai fa yarinyar nan ko dai halin take masa na rashin kirki.
Asha.
Alhaji.
Wannan yare da ke gani zaga za ta je ta bani kunya. Ɗan abokina shi ba ruwan shi yaro ba baki ji shi ba surutu ba. Ta je ta mishi ta yi rashin kunya.
To yanzu wani hanzari ba gudu ba. Ya za a yi kenan?
Ya za a yi? Ai yanzu da ke gani tashi za mu da gani haki mu je mu yi mata lugude a gidan.
Mu tafi gaba ɗaya?
To na karki shi.
Sauda. Sha lema.
Sai an ce wannan sai an ce wancan sha.
Baba, wai lafiya ne na ga ka dafe kai haka?
Wannan kai ne gaba ɗaya ana ta min kira. Ina wannan ɗan rawa na Amerika.
A wane ma?
Cisco.
Ta zaga.
Wa, wa, wa. Wannan shi ne da yake saboda wa kira da ko'ina. Baby na, baby.
Me? Kai fa matsalar ka kenan, daga ka sha kaɗan shi kenan ka fara ma mutane hauka kana wani surutai. Haba, to tun da ka san kwakwalwarka ba kyau, ka haƙura mana, kwakwalwarka ƙarama ce, ka haƙura da haka.
Ina! Ai yanzu aka fara tafiya ɗoɗar. Mu bai aka yi da maza a ji kariya, na ce bai aka yi da maza.
Exactly.
Kwana biyu da a ɗan tsakanin muna yawan samun matsala da ni da matata.
To na ruwana don kuna samun matsala da matarka, ya muka yi da kai? Mun yi da kai cewa yau a gidana za ka kwana, don haka wallahi baka isa ba sai mun tafi, ba ruwana in gaya maka.
Ke, kin ga dakata. Ai sulhu Kai abokina, kwana nawa kake so ta baka?
Look, I swear, I swear. How many times?
Five.
Two.
Oh, two, two.
Two.
Ah, two.
Kwana 3 ne. 3 days, just only 3 days. Gobe.
Wallahi kaki yadda, Allah ya kawai yake miki, kawai ku tafi.
Daidai kenan.
Wallahi kake yadda ƙawata, yaudarar ki kawai yake son yi.
Dala ku shi. Wani fasowa ba da kuke gani ba ni ya sa kai. Kuma a yau idan na ce na riga na yi resign. It's okay.
Haka za ka ce? In duk duniyan nan za su taru kai barin maka kankat baka isa ba, wallahi sai mun tafi.
Look, baby. Look, you understand me. Me, I no go open my eyes. Listen to you. Come. Come, let me tell you something.
Ba wani abin da za ka gaya. Ba wani abin da za ka gaya mu dalla.
Ke kake da burbura ki ne.
Bariki alalan gero in baka iya ba ta kwaba ma. Kana gani na ɗin nan, ka kalli zubi na mana. Na yi kalan in iskan sauran matan da kake bibiya.
Wai wannan Abu ne na cikin gida.
Ba a marai.
Abu ne na cikin gida.
Ka ci sa'a.
Haba Sani, haba don girman Allah, wannan wace irin rayuwa ce? Wai kai yaushe za ka girma ka san cewa kai mutum ne? Tun da aka yi auren nan kullum sai ka riƙa dawa sai ƙarfe 2n dare kake dawa a buge.
Listen to me. Yanzu ki kira ido na kira bar abu wannan muga kalama ba na ba gaba miki roƙa cikin gidan nan cewa idan na shigo ba shi ba ni ba ki na shiga wurana.
Ai wallahi in dai akan faɗa maka gaskiya ne sai dai ka kashe ni, amma ba zan daina ba wallahi.
A haka kika ce ko?
Haba.
Yau da ne kika faɗa haka ranar da girman ku ai ranar da girman ana wallahi wallahi.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Aisha.
Sannu Sani. Sani. Sani.
Na'am.
Yanzu haka zaka bani kuɗi? Ashe giya kake dindima a cikin ka. Ka zo ka samu ƴar mutane ka dinga dukanta. Ne maka rana kai mun dare.
Amma dai ka ba mu mamaki ka kuma cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da kai.
Wallahi abba tun da aka yi auren nan sai ƙarfe 2 dare yake dawowa ya sha giya ya ta duka na.
Dan ba ki gaya mana ba. Ba ki faɗa mana.
Sai ki ja bakin ki ki shiru.
Ko na faɗa ganin za ku yi kamar dan ba na son shi ne shi yasa kawai yanzu gashi Allah ya nuna mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi rai ba giya ya sha ba. Ursa ce ce idan ta tashi. To dai wala ne ba mata magani ba sai ta drop. Shi kaɗai ne kawai da zuwa abu da yake sha.
Lalle ka shekara a cikin rashin mutunci.
Yi min abu.
Zai zuba maka kamar
Ƙarar banza ya min abin da zai. Kai kai ba dogon magana shi wani. Yau wannan matarka ta sake ka ji ko? To ba matarka ba ne sai ka sake ta gaba ɗaya.
A da ba yau ba magana aure tsakanin da ita kawai ka sake ta.
Kuro.
Dan ana da araba maka ya koyi, da ni maku ai ya koyi wa. Wallahi ina son Aisha.
Ma dai ka cuce mu, ka cuce mu, ka cuce mu, ki haƙuri.
Sake ta.
To shi ke Aisha, ki yi ya saki ki saki ɗaya.
Kakka mai da mun da wa saki ɗaya wa kana niyyar ta dawo? Kana niyyar ta dawo? Ba za ta dawo ba. Sake ta sosai.
Aisha, ya saki ki saki ɗaya da rabi.
Ka ji kuma wani
Eh, saki ɗaya da rabi, rabi da ba ni waya buga ba.
Ki haƙuri da ya saki ki saki biyu.
Wallahi sai ka sake ta saki uku. Wanda zai amfane ka.
Ina son Aisha.
Akwai magana guda ɗaya. Ka faɗi ka sake ta saki uku kana gamawa akwai magana da zan gaya maka wallahi duniya da lahira za ka ji daɗin magana. Rayuwarka za ta yi kyau.
Iya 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 Aisha. Ya saki ki saki uku.
Shi kenan. Ya sake ta saki uku.
Shi kenan.
Abin da ke so ga maka wasa ne. Ka samu ka je ka daina shan giya. Kana ji da kyau? Idan ka daina shan giya, ka tsaye da sallah da duk wasu abubuwa na walwalan duniya sai kai. Insha Allah za ka gama duniya lahiya.
Amma dai Alhaji.
Amma ka tattara ka fita ka bar gidan nan.
Baba.
Ba wannan bai shiga ba.
Na riƙe
Kai ta kayan ka kasa a leda ka fita. Ai ba gidanka ba ne.
Ai da ma Alhaji kai ne ka ce yaron nan makaranci ne, ashe rufar mu aka yi.
Asha, aka gaya mu. An ce makaranci ne da.
Wallahi hafizi ne. Allah hafizi ne baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin kuma naka ya kai mutuka. Hafizi ne kai amma ba na Alkur'ani ba. Kurum. Kin sa ba za a yi yanzu? Fita zai yi tattarin tarkacin shi. Ya fita ya bar gidan nan tukun kulle. Ita ma ba zan bar ta nan gidan tukun yanzu.
Shi ne dai abin da ya dace da shi.
Eh, zai saɗaɗo abin to bugagge?
Hukuncin da ya dace da shi ke.
Eh, bugagge? Je ka tattara kanka.
Allah ya shirye ka.
Za ka yi? Ya jikin nata?
Hai, Alhaji. Yarinyar nan jikin fa ya matsa. Gaskiya ko dai asibiti za a koma da ita.
To idan an ji asibiti don Allah a yi mata test ɗin kawai.
A tabbatar da abin da yake damunta ba shi ne.
Me yake damunta? Na dai tabbatar bai wuce wannan doke-doken na da rashin kwantar mata da hankali.
Gaskiya ne. Kai,
Hai, yaron na ya cuce ni.
wannan al'amari bai yi ba. Wato Alhaji kakka tona kaga ita kanta yarinya jin kunya ganin wato mai ido huɗu da ita ba na so saboda kunyar ta nake ji. Haka muka tsaya tsayuwar daka muka ce sai zaɓin mu yarinyar nan ta biyayya. Ta yadda da zaɓin namu ta haƙura, ka duba kaga halin da muka jefa ta a ciki.
Allah wajen zaɓin mu.
Zaɓi
Zaɓin bai tsina kawai ba.
Gaskiya zaɓi bai yi ba.
Ba abin da ya wai na bi dangantakan wai abokina kuma shi ga yadda iyayensa masu.
Ga yadda al'amari ya kasance, Allah ka yafe mana.
Eh. Ita ma ta yafe.
Gaskiya ne.
A tunda an cuce ta.
To, ba haka aka so ba.
Yanzu dai abin da za a yi a matsa a koma da ita asibitin.
Abin da za a yi kenan.
A duba duk wani abubuwa a rubuto shi a kawo a yi test ɗin da kawai ne wani tsatsa a biya ta samu lafiya.
Ka san wani abu? Daga son zuciya dama sai nadama. Yanzu iyayen yaron nan Kabir, wato mahaifiyarsa, irin abin da na je ne mata yanzu baka ga yadda nake jin kunyar in haɗa ido da wannan matar ba.
Eh,
Shi kansa yaron ban san da wani ido zan kalle shi ba.
ba kwa da jirgin ne ba ne da ta shigo ke fita ka ka ka.
To, ai da nauyi. Ai da nauyi Alhaji.
An yaro ne kai da bana ga ina hango shi haka zai daga gidan sama in ka ban shi ba ina hangen gaba ina hangen can.
Ai dole sai an haɗu. Mai ƙaunar naka? Bari in je in taso ta mu tafi.
To je ki ke baban nan amma dan Allah ki sa ta ci abinci ki zare mata ido ko bulala ki riƙe ki ce gaban za ki riƙe ta.
Eh.
Allah sauwaƙe.
Taɓija. Gaskiya ne Aisha. Kin ga yanzu babu wanda zai aure ki sai mai irin cutar ki. Kuma kin ga da baki da wannan cutar, da ni zan aure ki Aisha.
Na sani. Shi yasa na faɗa maka na yi aure na farko kuma na yi na ƙarshe.
A'a. Ki daina faɗin wannan maganar. Kin daina farko amma biki na ƙarshe ba. Zan je gida. Bayan kwana 2 za ki ji ni insha Allah.
Shikenan ka da gida, na gode, Allah ya bar zumunci.
Yawwa.